Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na biyu na marubuciya Rahama Kabir. Suna isa wajen taron, Safina ta fito da farin tabaranta ta saka, kana suka nufi cikin hall ɗin. Jamila tana hango su ta bar mutanen da take tare da su, ta rugo ta rungume Safina tana cewa, "Haba bestie, sai yanzu? Kusan ke ce kika tsara yadda za a yi taron nan, amma sai yanzu zan ganki." Ta ce, "Babe, aiki ya riƙe ni, kin san harkar banki sai haƙuri, amma ga ni na zo, don haka mu je a ci gaba da gashi." Jamila ta yi dariya ta kama hannun Kubura tana cewa, "Mai ciki, da alama kin kusa kiran mu suna, ina fatan za ki haihu kafin bikina don kin san ku ne amara ƙirjin biki." "Haba, zan sauka kan lokacin, mu je ni na samu wajen zama don ƙafata ta riƙe." Cewar Kubura, sai suka ɗunguma suka ƙarasa can gaban hall ɗin. Kubura ta samu wajen zama, Jamila kuwa ta kama hannun Safina suka wuce can wani ɗakin da abinci yake ta nuna mata. Sai wajen 5:30 Safina ta silale daga hall ɗin ta fito tana duba Kubura da tun ɗazu ta fito tana jiranta. Can jikin motar ta ta hango ta, sai ta yi azama ta isa ta same ta, ta buɗe motar suka shiga. Kubura tana ta mitar ta ƙara minti 5 bata fito, da ta ƙara minti 5 bata fito ba, da sai ta wuce. Safina ta ja guntun tsaki ta ce, "Na fi ki gajiya fa, ke dai nauyin ciki ke damunki, ɗan aikinki bai kai nawa gajiya ba. Haka dai za ki ci, ni dai mu je ki sauke ni a gidana don Ibrahim yana gab da shigowa Kaduna. So nake na yi sauri na haɗa masa juice ɗinsa na binne layar kafin ya zo." Safina ta faɗa tana yamutse fuska, ba ta ce komai ba don sam ba ta son wannan mallaka da Kubura ke yi. Gani take duk macen da ta san kanta ta fi ƙarfin neman mallaka don ba ta da lokacin ɓatawa a kan irin wannan shirmen. Sai da suka hau titi sosai kafin ta ɗauko wayarta ta kira Namir. Ringing biyu ya ɗauka tana ce mai, "Babe love, gani a hanyar gida, zan biya restaurant na yi mana odar abinci, yau me kake so na siya maka?" Sakwara, miyar agushi, farfesun naman rago da kunun aya. Ta ce, "Okay, to ni tuwon shinkafa zan ci, yau za ka sha local drink kenan." Ya ce, "Eh, na gaji da shan na kanti, ni ma ga ni zan fito daga ofis, sai mu haɗu a gida." Ta ce, "Okay, okay love," cewar Safina tana ƙare maganar da yi masa kiss. Shi ma reply ɗin da ya yi mata kenan suka aje wayar. Safina ta ƙara kama kan motar, Kubura ta yi mata wani kallo kana ta ce, "Baki har yanzu ba kya yin girki Safina, ya kamata zuwa yanzu ki gane cewar ke cikakkiyar matar aure ce." "Har gobe ba zan fasa oda ɗin abinci ba, don Namir ya amince mani da haka, ban ga wanda zai sauya mini ra'ayi ba. Ke ko bai amince ba wallahi ba zan girka ba. Ai malamai suna faɗar maza ya kamata su girka su ba mu, kuma da gajiyar aikin zan je ko da girki. Sannan dare ya nanike ya ƙara min gajiya, ke fa ni ba a halicce ni don wahala ba ko kaɗan." "Da kyau Safina, wallahi kina bani mamaki, komai naki daban yake da na sauran mata. Wasu suna son su girka su ba wa mazajensu su ci don su yaba, amma ke ko a jikinki. Ban ga laifinki ba, don da Namir bai ɗaure miki gindi haka ba, da ba za ki yi ba. Tunda yaron da kika haifa ma kin kasa ɗaukar ɗawainiyar shi, ki kula da shi saboda son kai." "Kubura, kin matsa mini da yawa fa, wai rayuwarki ko nawa, haba ki sakar mini wuya na shaƙi iska mai kyau. Abdulkarim ɗana ne kuma yana hannun momina, ita ce take kula da shi yadda za ta kula da ni, haka za ta yi mishi, don haka ban ga abin ƙorafi ba. Asali ma Namir shi ya bani damar na kai shi gidan ya ci gaba da zama can saboda aikina ba zai bani damar kula da shi ba.
Ba na son irin abin nan da kike min, don haka fitar mini a mota tunda na kawo ki gidanki. Ba shakka Safina masu mota ba laifinki ba ne, don kin ga na damu da ke ne shi yasa za ki mini wulaƙanci. Cewar Kubura ta buɗe motar cikin fushi ta fita tare da banko mata ƙofar motar da ƙarfi, wanda sai da Safina ta saki dariya duk daurewar da ta yi. Ta tada motar ta wuce tana girgiza kai, ta san duk zuciyar da Kubura ta yi dole za ta sauko su shirya, sai dai in bata kira ta ba. Namir yana gama amsa wayar Safina ya duba abokinsa Aminu kafin ya yi magana. Aminin ya riga shi da cewa, Namir, sai yaushe za ka zama cikakken magidanci, a ce saboda lalaci da sakaci irin naka, wai abinci a gidanka ba a dafa shi sai dai ku ci na oda. Ni ban ga abin damuwa ba tunda na oda ɗin ma yana mana daɗi. Sannan ina da kuɗin da zan yi haka, ba a takure nake ba, sai ko da ban da shi Safina za ta siya mana, kuma ka san yanayin aikin ta na banki akwai wahala, shi yasa duk na ɗauke mata wannan wahalar. Kuma ina son matata, ba zan zuba ido na ga tana damuwa da ayyukan gidana ba. Da kyau Romeo da Juliet, ashe da baban soyayya nake tare. Fi sabilillah wannan ba hanya mai ɓullewa ka ɗaukar wa kanka ba. Abin takaici, ɗanku yana can gidansu ana yi mishi tarbiyyar 'yan boko wanda babu addini a ciki, kamar yadda suka tarbiyyantar da matarka. Haka Abdul zai taso da aƙidar Turawa. Namir, lokaci ya yi da ya kamata ka ƙara aure domin ka san meye daɗin shi. Ba na fatan yi wa Safina kishiya, ina son matata. Babu wani aibi a rayuwarmu da muke yi, haka muka ji za mu iya. Wannan kana maganar jin daɗi, wanne ne ba mu samu? Safina tana iya ƙoƙarinta wajen bani haƙƙin aurena, ɗan girki da ba ta yi ai ba laifi ba ne, tunda muna samun mai daɗi da kuɗinmu muna ci. Kuma Abdul na san yana samun kulawa a wajen iyayenta. Kullum baya cikin yana cikin kyakkyawar kamala, don haka ban hango wata matsala ba a rayuwar aurenmu da kullum kake min ƙorafi. Wallahi Namir, boko ya ɓata ko kai da Safina, amma sam ba kwa rayuwar auren da Musulunci ya tanadar. Abin takaicin ma ka sani kawai son da kake yi wa Safina da son zuciya ya ƙi bari ka gane gaskiya. Allah ya kyauta. Aminu, ya kake magana haka? Don Allah mu bar maganan nan, don ni ina farin ciki da aurena. Ni ka san damuwa ta Hajiya, ita ma haka take mini ƙorafi, yanzu haka ta nemo mini aure, wai dole sai na ƙara aure zan gane abubuwan da take hango mini. Kuma 'yar ƙawarta Amira aka bani, yanzu maganar da nake yi maka sun saka ranar biki wata 3 mai zuwa. Gidan da nake gina mana a Katsina don mu riƙa sauka da Safina in mun je can, shi suke so na kammala a saka Amira. Kuma wallahi ni na yi ginin ne saboda ba na son zama a family house. Safina a takure take, shi yasa muke ƙarewa da zaman hotel in mun je. Aminu ya kalle shi ya murmushi ya ce, kai alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin, Hajiya ta kyauta. Ai na tabbatar dama dole za a zo wannan wajen, don wallahi Safina ba ta zama mata cikakkiyar matar gida ba, ba ta zama maka ba. Kullum mace sai aiki ta sa a gaba, hatta ɗanku da kuka haifa kwata-kwata ta kasa riƙe shi. Abin takaici, kowane haihuwar ba kwa tunanin ku sake yi, ko wai rayuwar boko. Haba Aminu, ya kake ƙara min zafi ne da waɗannan kausasan maganganun naka? Kamata ya ka bani shawarar yadda zan yi, ba ka ƙara kunna mini damuwa ba. To yanzu kana nufin ba za ka amsa auren ba kenan, kuma ita Safina ta san da maganar? Ban isa na ki amsa maganar ba tunda tun kafin a saka rana da Hajiya ta fara maganar na nuna ba na so.
Wallahi ba ƙaramin fushi ta yi da ni ba, wanda ya sa dole na amsa. Fargaba ta yadda zan sanar da Safina dan na yi mata alƙawarin ba zan ƙara aure ba, kuma har cikin zuciyata haka ne don ni mace ɗaya ta ishe ni. Sannu da ƙoƙari Namir, kai ka isa ka ja da ƙaddara da har za ka yi wa matarka irin wannan alƙawarin mai girma? To ga shi ba a je ko ina ba, Allah ya yanke alƙawarin naka, yadda za ka yi. Ai inda aka hau ta nan ake sauka, haka za ka je ka yi mata bayanin Hajiya ta matsa maka dole ka ƙara aure, ƙila ta fahimce ka. Tabba ka san zafin kishin Safina ba, wallahi har tsoro nake in kawo mata maganar kishiya, shi yasa na roƙi Hajiya ɓoye auren har sai an yi kafin ta sani. Aminu ya jinjina maganar yana ƙare wa Namir kallo cike da ganin wautarsa, ya ce cikin kulawa, ai kwa za ka tafka babban kuskure in ka ce za ka ɓoye mata, gwara ka sanar da ita a yi duk masifar da za a yi, dole za ta sauko. Aminu, ba zan iya ba, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ina gudun ɓata wa Safina rai don ina matuƙar son matata. Kawai dai tunda Hajiya ta yarda a ɓoye mata shi ɗin zan yi, nan gaba sai na sanar da ita ta hanyar da za ta sani. To Allah ya sanya alkhairi ya kaɗe fitina ya kawo maka lamarin da sauƙi tunda haka ka zaɓa. Ni zan wuce gida sai kuma mun sake haɗuwa. Na san dama saboda wannan maganar ya sa ka kira ni na zo. Cewar Aminu yana miƙewa tsaye, Namir shi ma miƙewa yana cewa, yanzu iya shawarar da za ka bani kenan? Aminu ya yi dariya kana ya miƙa masa hannu suka gaisa yana cewa, ai na gama baka shawara tun da ka ƙi karɓa abin da na ce. To na bi son zuciyarka, ni dai nawa addu'a ce kuma na yi maka. Sannan idan wani abu ya taso ka sanar da ni na zo mu tattauna. Daga haka ya saki hannun Namir kana ya nufi ƙofar fita, Namir ya bi bayan shi ya raka shi har motarsa suna tattaunawa. Da ya shiga ne suka yi sallama ya wuce, shi kuma ya koma ofis ɗin shi domin ya shirya wucewa gida shi ma. A hanya Hajiya ta kira Namir, ko da ya ɗauka take sanar da shi cewa, Namir, za ka shigo ne yau? Ya ce a'a Hajiya, sai dai gobe insha Allah. Ta ce to dama su Anas da Amira ne har da Hanifa da Aliyu su ne suka zo mana hutu, kuma sun ce za su zo gidanka su yi kwana 2, kuma ina so ka ɗan samu lokaci ka yi maganar aurenka da Amira, tunda har yau ba ka samu lokacin zuwa Katsina ka yi maganar da ita ba. Duk da ta ce kuna waya, amma wannan bai wadatar da ni ba. Amma Hajiya, ta ya za su zo har da Amira? Wallahi ina fargabar Safina ta fahimci wani abu yanzu. Na fi so a yi auren nan kafin ta san komai. Ai da yake Safina uwarka ce dole ka ji tsoronta haka don kar ta tsine maka ko? To wallahi sai sun zo, yanzu zan saka direba ya kawo su. Sai ranar Monday za su bar gidanka, in kuma ban isa da kai ba in sun zo ka koro su. Sai ka nuna mini ni ɗin ba komai ba ce ba. Ƙit ta kashe wayar don ba za ta tsaya sauraron maganarsa na magiya da haƙuri ba, don ta san halinsa sarai. Namir ya bi wayar da kallo zuciyarsa cike da fargaba da tsoron halin da yake ciki. Sai ya samu waje ya yi fakin ya tsaya yana lissafin abin da ya kamata ya yi. Idan muka koma gidan Batul kuwa, Maman Zina tana ganin sa kwance sai tashin hankali ya ziyarce ta. Ta fita waje da gudu tana kiran samarin unguwa akan su zo su ɗauki, su ka ɗauki. A birkice take don ta manta mijinta yana cikin gida bai fita aiki ba. Bashir mijinta shi ne ya fara fitowa daga gidansu yana tambayar ta abin da ke faruwa. Gidan Batul take nuna mishi, ta kasa mishi bayani. Da sauri ya shiga, wasu samari huɗu su ma suka rufa masa baya suka shiga har falon. Maman Zina ta nuna musu ƙofar bedroom ɗin suka shiga.
Ganin wannan lamarin ne ya sa duk suka fito falon. Nan take Inspector Bashir ya fahimci abin da yake faruwa, sai ya kira hedikwata ɗinsu ya ce yaran aikinsa su zo. Yana sauke kiran ya kira wani likita da suka saba aiki da shi, shi ma ya ce ya zo zai masa wani bincike ne. Suna gama kiran ya tura masa adireshin unguwarsu, sannan ya fito ya tsaya a tsakar gidan da sauran samarin yana cewa, "Ina ga Habib bai dawo ba tun da kwana 2 da suka wuce ya yi mana sallama akan zai je Kano zai kwana 2. Bai dawo ba saboda ita ma Batul yau ta ce za ta dawo daga Zaria. Hibba ita kaɗai ce a gidan sai Zina da take taya ta kwana. Ai na faɗa maka. Allah ya kyauta, bari na kira Habib ɗin na ji ko ya taso yau ɗin," cewar Bashir. Nan ya kira Habib ya tambaye shi yaushe zai dawo. Habib ya tabbatar masa da yana cikin Nafef ya kusa ƙarasowa gida. Dan dawowarsa kenan daga Kano. Ya tambayi ko lafiya? Bashir ya ce lafiya sai dai ya ƙaraso ɗin. A haka suka ajiye kiran. Kusan lokaci ɗaya 'yan sanda da kuma likita suka zo, nan 'yan sanda suka yi binciken su sosai har da su ɗaukar hotuna a yadda suka ga Hibba da Batul a kwance da duk yadda suka samu ɗakin da falon kafin suka ba wa likita ya fara bincike. Nan ya soma aikinsa tare da abokan aikinsa mata nurses guda biyu, wanda bincikensu ya tabbatar da an yi wa Hibba mummunan fyaɗe. Hakan ya sa ta zubar jini saboda shigarta da aka yi ta ƙarfin tsiya. Sannan fashewar da kanta ya yi ya nuna an buga mata kai a bango da ƙarfi, wanda hakan shi ne ya sanadiyyar rasuwarta.
Kar ku ce ina yi muku gori, don kuna samu gwanin da baya shi kan tsari. Duk maza kamar taurari suke a can sama, shi ko farin watan alkhairi. Fuskar shi ko da yaushe sururi, ba wuya ya shiga zuciya yayi tasiri. Zan ta tattali da kulawa game da kishinsa, babu wacce zan yadda cikin sansani mata.
Marubuciya Rahama Kabir ta ƙara da cewa ku bi ni daki-daki a wannan tafiyar, akwai abubuwan ban mamaki cike da ɗaukar alhaki a wannan labari. Za ku tabbatar da kisa ta fi magani. Sannan masu kishiyoyi ku matso kusa don sanin sirrin yadda za ki tafiyar ki ki zarra a zuciyar mai gida kuma ba boka ba malam. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.